من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tattara mu a wannan farfajiya mai albarka a wannan gari na Mayo-Belwa a cikin jihar Adamawa domin gabatar da wa'azi ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wa'azi na wannan jiha mai albarka. Haɗuwar mu a nan haɗuwa ce da ta tattara ɓangarorin mutane da dama, wanda suka zo daga ƙananan hukumomi da dama, wanda suka zo daga saƙo-saƙo da lungu-lungu da dama. Muna tare da manya-manyan malamai, muna tare da shugabanninmu na wannan jihar, muna tare da manya-manyan jagororin agaji na wannan jiha, ba don wani abu ba sai sauraron abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yana da kyau mu sani, yana daga cikin haɗuwa mai alkhairi, haɗuwa ta albarka, wadda Allah Maɗaukakin sarki yakan sanya alkhairi da albarka a cikinta, shine haɗuwar da za a saurari Alƙur'ani da kuma haɗuwar da za a saurari hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, da haɗuwar da za a saurari ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya fitar a cikin ingantaccen littafinsa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Inna lillahi mala'ika sayyara." Allah Maɗaukakin sarki yana da wasu mala'iku. Su waɗannan mala'ikun Allah ya halicce su ne saboda wani aiki na musamman. Kamar yadda muka sani, babu wani mala'ika lungu, saƙo-saƙo a wannan ban ƙasa don su gano waɗanda suke ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan waɗannan mala'ikun suka shiga duniya, suka hango inda ake wa'azi ko inda ake karanta Alƙur'ani, sai su kira junansu da ‘yan uwansu, su ce da su: "Halummu ila hajatikum, maza ku taho, ga abin da kuke buƙata, ga gurin nema ya samu, ga inda za mu zauna, inda ake karanta Ƙur'ani, ake karanta hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam." Za zo samu waɗannan bayin Allah suna ambatan Allah, suna karatun Ƙur'ani, suna zikiri, suna istighfari. Haka za zo su zauna su saurari wannan abin da ake yi har sai an gama gaba ɗaya. Sai waɗannan mala'iku su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa sama. Idan suka koma ga Allah, sai Allah ya tambaye su, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora musu ayyuka.
Ya ce, ya ku mala'iku da kuka sauka duniya, kuka je ƙasa gari ƙasa kaza, gari kaza, unguwa kaza, yaya kuka samu bayina, kuma me kuka baro su suna yi? Su ce, ya Allah, mun samu bayinka a gari kaza, unguwa kaza, Allah suna ambatanka, Allah suna yi maka kabbara, Allah suna yi maka tasbihi, Allah suna gode maka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mala'iku, waɗannan bayi nawa lokacin da kuka baro su me kuka ji suna roƙo? Sai mala'iku ce, ya Allah, mun ji suna roƙon rahamarka, mun ji suna roƙon aljannarka. Sai Allah ya ce da mala'iku, wannan abin da suke roƙo na aljanna, sun taɓa ganin aljannan ne? Mala'iku ce, Allah, ba su taɓa ganin aljanna ba. Allah ya ce, wa kaifa law ra'aytumuha, yaya inda sun taɓa ganin aljanna ya za su? Sai mala'iku ce, ya Allah, da sai sun fi tsananin ƙaunar su shiga wannan aljanna ɗin. Sai Allah ya ce, to naji, me kuka ji suna neman tsari daga gare shi a cikin addu'o'insu? Ce, ya Allah, mun ji suna neman tsari daga azabarka. Sai Allah ya ce, sun taɓa ganin azabata ne da suke neman tsari daga gare ta? Mala'iku ce, a Allah, ba su taɓa ganin azabarka ba. Sai Allah ya ce, da sun taɓa ganin azabata, yaya kuke jin za su kasance? Su ce, ya Allah, sai sun fi tsananin guje mata. Sai Allah ce, naji, mala'iku ku shaida, ku sani cewa humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, wanda za su karɓi wannan addinin idan an ba su, dan addinin ya samu yaɗuwa. Kowane irin addini yana buƙatar wannan. In ya zama kowane irin addini yana buƙatar waɗannan, to ashe addinin da ya fi cancanta, ya fi dacewa ya samu irin waɗannan abubuwa guda uku shine babu kamar addini na gaskiya. Wane irin addini ne na gaskiya? Addini na gaskiya shine addinin musulunci. Addinin musulunci ya fi ragowar dukkanin addinai buƙatuwar waɗannan abubuwa guda uku. Addinin musulunci yana da buƙatar malamai wanda za su karantar da shi. Addinin musulunci yana buƙatar ilimi wanda malamai za su karantar. Addinin musulunci yana buƙatar ɗalibai wanda za su karɓi wannan ilimin wajen yaɗa shi. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, Allah Maɗaukakin sarki da ya aiko shi, sai da ya haɗa shi da abubuwa guda biyu, sai da ya haɗa shi da abubuwa guda uku. Abu na farko, sai da aka tanadi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama malami. Abu na biyu, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da ilimi wanda manzon Allah zai karanta, shine Alƙur'ani. Abu na uku, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗalibai wanda za su karɓi wannan ilimi daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tattare da waɗannan abubuwa guda uku. Kafin ya bar duniya, yakan ja hankalin ɗalibansa. Su wane ne ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su ne sahabbai. Wane irin jan hankali yake musu? Yakan yi musu jan hankali da wata ƙa'ida. Wannan ƙa'ida tana da matuƙar muhimmanci. Yana cewa, liyuballigha shahid minkum al-ghaib. Lallai duk wanda ya koyi karatu, wanda ya ji karatu, wanda ya koyi karatu, wanda yake nan aka yi karatu, ya isar da wannan karatu ga wanda baya nan, ya isar da wannan karatu ga wanda bai ji ba, ya isar da wannan karatu ga wanda bai same shi ba. Shi yasa zamu ga hadisin Amr bin Salama, Malik ibn al-Huwairith, mutumin Basra, yaro matashi mahaddacin Alqur'ani, dan shekara ba su 7 ba, wanda suka taho shi da jama'arsa, shi da 'yan garinsu wajen su wani adadi ko 20 ko 27, suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Suka ce wa manzon Allah sun zo ne don su koyi karatu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon waɗansu kwanaki, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito. Manzon Allah ya karantar da su wani ilimi na musamman. Bayan manzon Allah ya karantar da su ilimin addinin musulunci, sai manzon Allah ya ce da su, to bayan kwanaki naga kuna buƙatar iyalanku, maza ku koma gida, wanda ya fi ku karatu ya yi muku limanci a hanya, kuma ku sanar da mutanen gida abin da kuka koya a nan. Wannan yana ƙara nuna mana cewa lalle wannan addini namu yana buƙatar malamai, yana buƙatar ilimin da za su karantar, yana buƙatar ɗaliban da za su koyi ilimin. To amma halin da muke ciki a yanzu, alhamdulillah, Allah Maɗaukakin sarki ya wadata mu da malamai, musamman Ahlus sunna. Allah ya wadata mu da ɗalibai, Allah ya wadata mu da ilimin da malamai za su karantar. Malamai, muna da malamai mahaddata Alƙur'ani, muna da malamai mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da malamai masana fiqihu, muna da malamai masana usul, muna da malamai masana tafsiri, muna da malamai masana usulul tafsir, muna da malamai masana qawaidul fiqhiyya, muna da malamai masana mustalah hadith, muna da malamai masanan shari'a, muna da malamai masanan maqasid, muna da malamai masanan tauhidi, muna da malamai masanan kowane irin fanni na addini, muna da malamai. Kuma alhamdulillah malamai suna ta karantarwa, suna ta yada da'awa. Sannan muna da ɗalibai matasa masu ƙoƙari wanda suke karɓo wannan ilimi a gurin malamai. To da aka fahimci cewa idan wannan tsari ya ci gaba a haka, lalle wannan musuluncin zai kai inda ba a tunani. Za a wayi gari ana bauta wa Allah Maɗaukakin sarki a wannan ƙasa tamu bisa tsarin da ya dace na sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Me yasa? Saboda manhajin da Ahlus sunna suke da shi na karɓar ilimi da kuma karantar da ilimi. Shi yasa nan da wani ɗan lokaci kaɗan ƙasar nan za ta samu canji gaba ɗaya na abin da ya shafi addininta, za a ɗora su akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya shekara 40 a rayuwa a baya zai ga ƙasar nan ba haka da ba, mafi yawanci ba haka ake addini ba. Gargajiya da al'ada da maguzanci kusan sun shanye rabin addinin. Amma alhamdulillah yanzu saboda karantarwa ta sunna an waye gari gargajiyar nan ta tafi, an waye gari wannan al'ada babu ita, an waye gari wannan maguzanci babu shi. Yanzu sai ka karantar da sunnan manzon Allah inda ka ga dama a wannan ƙasa ɗin. To da Yahudawa da ainihin wato mustashriqun, waɗansu masu su lalata addini, da suka fahimci cewar idan wannan da'awa ta ci gaba da tafiya a haka, to lalle za a iya wayar gari wannan ƙasa ya zama sunna ce kaɗai ake yayi, sunna ce take tafiya, kuma ana bauta wa Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce a bauta wa Allah. Sai suke nema su kunno mana wata wuta mai hatsarin gaske. Wannan wutar dole ne mu yi taka tsantsan da ita, in ba haka ba za ta rusa mana duk abin da aka yi shekara da shekara da shekaru ana karantarwa a baya na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ga cewa to na farko dai ba za a iya hana mu abin da ƙarfi ba, na biyu ba za a iya karkashe mu gaba ɗaya ba, na uku ba za a iya ƙwace ilimin ba, na huɗu ba za a iya ƙona littattafan da ake koyan karatu da su ba, na biyar ba za a hana matasa koyan karatun ba. Sai aka ce to abin da za a yi, me zai hana a sanya mana kokonto a waɗannan ɓangarori guda uku? Ilimin da muke koya a sa mana kokonto a kansa, a nuna ba bai fito daga maɓuɓɓuga ta gaskiya ba. Malaman da muke takama da su a sanya mana kokonto a kansu, a nuna mana cewa waɗannan malaman ba mutanen kirki ba ne, ya kamata mu yi taka tsantsan da su. Ɗaliban ilimin da muke tare da su suke ɗaukar ilimi, su ma a sanya musu kokonto a kan malamansu, cewa malaman nan naku maƙaryata ne, ba masu gaskiya ba ne. Wannan ita ce hanyar da aka ɗauko a yanzu don a rusa mana wannan manhaji namu na sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, a ɓata mana ilimin, a ɓata mana ɗaliban, sannan kuma a zuban mana da mutuncin malaman a idanuwanmu. Mu daina ganin mutuncin malaman gaba ɗaya, mu ga ba su da wani kima, ba su da daraja. Daga lokacin da mutuncin malami ya zube a cikin al'umma, to za a waye gari wannan al'umma kuma shikenan ba wanda za ta riƙe. Sai a waye gari al'umman nan ta zama cikin hauma-hauma da ruɗani. Idan muka kalli tarihin duniya kafin aiko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, duniya tana cikin jahilci, tana cikin zalunci, tana cikin kama karya, tana cikin ruɗu, tana cikin hayaniya, babu haske, ba a san alƙibla ba. Akan ɗan abu kaɗan sai a kashe mutum 1000 akan abin da bai kai ya kawo ba, saboda kowa bai san inda ya sa gaba ba, tunda babu haske, babu shari'a, babu hanya, babu saiti. Haka duniya ta zama cikin hayaniya, mai ƙarfi ya danna mai rauni, wannan ya kashe wannan, wannan ya make wannan, ba magana sanin mutunci, ba magana sanin dangi, ba magana sanin, babu wannan, kawai kowa ya abin da ya ga dama. Duniya ba ta san inda ta sa gaba ba sai da aka aiko mana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A cikin shekaru 23 Duniya ta yi haske, duniya ta waye, duniya ta san inda ta sa gaba, kowa ya fahimci haƙƙin kowa, hatta dabba ta san haƙƙinta a gurin mai ita bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dabba ma ta san haƙƙinta. Kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wata gona a garin Madina, ya tsinki dabino ya ci, ya sha ruwa, ya zo na yana hutawa, sai ga wani raƙumi a guje ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa gaban manzon Allah sai ya taka birki. Yana taka birki sai wannan raƙumin ya haɗa idansa, suka haɗa ido da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai raƙumin ne ya saukar da idansa yana zubar da hawaye. Sai manzon Allah ya ce, ina mai wannan raƙumin? Ina mai wannan raƙumin? Aka ce, ya Rasulullah, na wani matashi ne. Manzon Allah ya ce a kira shi. Aka kira wannan matashi. Manzon Allah ya ce, ya kai bawan Allah, wannan raƙumin naka ya kawo ƙaranka ne gurina saboda baka kula da shi, baka bashi abinci. Kaga dabba ta gano tana da haƙƙi a gurin mai ita har ta kai ƙara gurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma kafin aiko manzon Allah, mutum ɗan adam bai san haƙƙinsa ba, mutum bai san haƙƙinsa ba, kowa yana abin ɗin kowa. Amma aiko manzon Allah sai duniya ta haske ta waye. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo, ya zo ne da ilimi, ya karantar da ilimi, kuma an samu ɗalibai sun karɓi wannan ilimin kuma sun yi aiki da wannan ilimin, sai duniya ta haske. To su waye suka karɓi ilimi daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su ne ɗalibansa. Bayan manzon Allah ya bar duniya, aka waye gari ɗaliban manzon Allah sun zama mai malamai. Shi yasa kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dogon hadisi na Imam Tirmidhi wanda Imam Albani ya hasana, manzon Allah yake cewa al ulama warathatul anbiya. Manzon Allah ya ce wal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa inna ma warathu al ilm. Malamai su ne magada annabawa. Su annabawa ba su gadar da kuɗi ba, ba su gadar da dukiya ba, ba wani arziki suka gadar ba. Abinda suka gadar shine ilimi, shine abinda malamai suka ɗauka suna yi. Ashe wannan yana nuna mana in aka waye gari babu malamai, mutuncin malamai ya zube, to duniya za ta koma irin da, cikin duhu da hayaniya da hauma-hauma. Shi yasa dole ne mu yi taka tsantsan akan malamanmu. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an min qulubir rijal ko min qulubin nas. Allah baya tumbike ilimi, ya karɓi ilimi ta hanyar tumbike shi daga cikin zukatan mutane ko zukatan malamai. Walakin yaqbiduhu bi mautil ulama, bi qabdil ulama. Yana karɓar ilimi ne ta hanyar mutuwar malamai. Har idan aka waye gari babu malamai sun kare, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sai mutane su kama shugabannin jahilai. Dole dai addini yana buƙatar karantarwa, dole addini yana buƙatar malamai, ko da malamai ko ba malamai, kowane addini yana buƙatar masu karantar da shi. To in aka waye gari babu malaman ko mutuncin malaman ya zube, to sai a waye gari kuma ana riƙan waɗansu jahilai ya zama su ne malamai. Fasu'ilu, sai a dinga tambaye su akan ilimi, fa aftau bi ghairi ilmin, su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, wannan zai bayu su bata kuma su batar da mutane. To ashe yanzu wata hanya da aka ɗauko na rusa mana waɗannan abubuwa guda uku, wallahi dole ne mu yi taka tsantsan da su. Ana so a zuban mana da mutuncin malamanmu, ana so a sanya mana kokonto a cikin manya-manyan littattafanmu wanda muka dogara da su, ana so kuma a haifar da matsala tsakanin ɗalibai da malamai a irin wannan lokaci. Wannan hanya ce ta rusa musulunci, hanya ce ta lalata tafiyar sunna. Shi yasa dole ne sai mun yi taka tsantsan akan wannan manufa da ake so aka tunkaro mu da ita. Idan muka ɗauki ɓangare na farko, ɓangaren malamai wanda ake so a ɓata mana su a yanzu, so da yawa za ka samu waɗansu ɗalibai a yanzu sun taso, duka shekarunsu ba su taka karya sun karya ba, tun kan a haife su malamai suke da'awa akan sunna, malamai suke ta da'awa akan sunna. Wala Allah dalilin da'awar waɗannan malaman ne ma har ya sa waɗannan ɗaliban suka fahimci addini, suka gane sunna. Amma abin takaici, ya taso Allah ya buɗa masa basira da ƙwaƙwalwa da hazaƙa, ya fara karatu. Wannan karatun da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, sai ya waye gari yana ganin kamar shi ma yanzu ya kai matsayin malamai ko ya fi malamai. Wannan abin sai sanya sai a fara cusa masa tunanin rena malamai. Shi a wajensa daga lokacin duk malami ɗaya in ya kuskure to bai iya ba, ba daidai yake ba. Malami in ya kuskure ba daidai yake ba. Shi dole ya samu malami baya kuskure, dole abin da shi ɗalibin ne yake so a yi shi malami zai yi. To daga haka sai ka ɗalibi ya fara zagin malami, ya fara aibanta malami, ya fara kushe malami, sai a waye gari ya ɓata wannan malamin a cikin ragowar ɗalibai 'yan uwansa.
Ko a waye gari baya ganin malamin nan da daraja da mutunci. Me yasa? Saboda yana ganin yafi wannan malamin ilimi. Mu kalli Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda ake kiran shi tarjumanul Qur'an, habrul umma, wanda aka ce duk cikin sahabbai ba wanda ya kai shi sanin tafsirin Alqur'ani, Abdullahi dan Abbas, kuma jini ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wata aya guda ɗaya ya kasa fahimtar ta, ya kasa fahimtar aya ɗaya. Ya tambaya duk cikin sahabban da yake tare da su, wa ya fahimci wannan ayar? Aka ce wanda ya fahimci wannan ayar shine Abdullahi dan Mas'ud. Haka ya taka da kafarsa ya tafi gidan Abdullahi dan Mas'ud dan ya nemi fassarar wannan aya guda ɗaya. Yana zuwa ƙofar gidan Abdullahi dan Mas'ud, sai tara gidan a rufe, sai kuma ga hadari ya taso, ga iska. Haka ya zauna a ƙofar gidan Abdullahi dan Mas'ud, aka yi ta iska, sai da wannan iska ta ƙare akan shi gaba ɗaya, ba tare da ya ƙwanƙwasa wa Abdullahi dan Mas'ud gidansa ba. Sai da aka gama iska, Abdullahi dan Mas'ud ya fito zai tafi masallaci, sai ya ga Abdullahi dan Abbas fuci-fuci da ƙura a ƙofar gidansa. Yana ganin sai ya ce, "Subhanallah, ahal baitu rasul huna? Ya abin yake ne? Ya na ga jinin manzan Allah ƙofar gidana a zaune, jinin manzan Allah ƙofar gidana a zaune, me ya kawo ka nan?" Ya ce, "Na zo ne don ka fahimtar da ni wata aya guda ɗaya." Ya ce, "Kuma akan wannan ayar me yasa baka aika ka ce ni na zo na karantar da kai ita ba, ko na zo ne maka bayaninta?" Sai ce, "Ina, ilimi je masa ake, ba shi yake zuwa ba. Tunda ni nake da buƙatar ilimin, ya kamata na zo." Abdullahi dan Abbas, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka suke girmama malamai, haka suke mutunta shi kansa ilimin, ba tare da cin mutuncin wani ko wulaƙanta wani ba. Shi yasa abin da waɗansu matasa suka ɗauko a yanzu, ko abin da waɗansu malamai suka ɗauko a yanzu na ɓata wasu malamai da cin mutuncin malamai, wannan hanya ce ta rusa mana addini. Dan malamai wallahi suna da daraja a wajen Allah. Babu wani abin halitta bayan annabawa da manzanni waɗanda suke da girma da daraja a wajen Allah fiye da malamai. Shi yasa ayoyi suna nan birjak waɗanda suke mana magana akan falalar malamai da matsayinsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari, shahidallahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Na'am. Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allahu akbar. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala da ya zo zai tafsirin wannan ayar, sai yake cewa ba wanda ya isa ya shiga cikin wannan ayar sai isasshe. Duk wanda ka ji Allah ya ambace shi a wannan ayar, isasshe ne, ya isa, shi yasa Allah ya ambace shi. Yace da akwai wani isasshen wanda ya isa a ambace shi, wallahi da Allah ya kira sunansa ya gwama da shi a wannan ayar. Amma Allah maɗaukin sarki duk wanda jinsin da kaji ya ambata, to sun isa ne, sun kai sun kawo, sun tumbatsa ne, shi yasa Allah ya ambace su a wannan ayar. Amma duk wani wanda bai kai ba, Allah bai shigo da shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ce shahidallahu, Allah ya shaida a kan kansa, annahu la ilaha illahu, babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Allah ne ya yi wa kansa shaida cewa shi kaɗai shine abin bauta, babu abin bauta da gaskiya in ba shi ba. Sai Allah ya ce wal mala'ika, ya Allah ya ce mala'iku ma sun shaida. Ba mala'iku ba ne suka ce sun shaida, a'a, Allah ne ya ce mala'ikun ma sun shaida, dan Allah ya yarda da su. Bangare na uku sai Allah ya ce wa ulul ilm, malamai, tun daga kan annabawa da manzanni da masu isar da saƙon Allah, Allah shi ma nan Allah ya ce su ma sun shaida. Ba su malaman ba ne suka ce mun shaida, Allah ne ya ce su ma sun shaida, dan Allah ya yarda da su, suna da matsayi, suna da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wani yana nuna maka lalle malamai ba abin wulakantawa ba ne, malamai ba abin zubar da mutunci ba ne, malamai ba abin zagi ba ne, malamai ba abin aibantawa ba ne. Malamai suna da girma, malamai suna da daraja, malamai suna da matsayi, kuma matsayinsu duniya ne da lahira gaba ɗaya. Dan da ba dan matsayinsu ba, da Allah Maɗaukakin sarki ba zai ta ambatansu a gurare da dama a cikin Alƙur'ani ba. Shi yasa Ibnu Asakir rahimahullahu ta'ala yake mana kashedi, yake cewa ku yi taka tsantsan da cin naman malamai, domin cin naman malamai guba ne. Guba ne cin naman malami, ka wulaƙanta malami, ka ci mutuncin malami. Ibnu Zakawan rahimahullahu ta'ala, wata rana wani mutum ya zo gaban shi, sai ya kama sunan wani malami ya zaga, sai ce ma kai kama kanka, Kama kanka, ya ce domin ɓata malamai yana kawo mutuwar zuciya. Ba abin da yake kawo mutuwar zuciya fiye da cin mutuncin malamai da aibanta su. Shi yasa duk wanda kaga yana zagin malamai, ka tabbatar da wannan zuciyarsa ta ƙeƙashe, ta mutu, babu imani a tattare da ita. Wannan yana nuna maka lallai suna da kima, suna da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ibnu Asakir yake cewa cin naman malamai guba ne, cin naman malamai guba ne. Yace kuma ƙasƙantar da mai wulaƙanta malamai, wannan sunnar Allah ce a sananniya, an santa, na wulaƙanta duk wanda zai ci mutuncin malamai. Shi yasa duk wanda ya sa malamai gaba ya ɓata su, ya ci mutuncin su, ya sani cewa wallahi rayuwarsa tana dab da lalacewa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam zaɓin Allah ne. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci zukata, tunda sai da aka halicci rayukanmu kafin a halicce mu, Allah ya kalli zukatan bayi gaba ɗaya, ya ga babu zuciya da tafi tsarki da tsafta fiye da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauko manzon Allah ya zaɓe shi ya zama fiye dukkanin manzanni. Sannan Allah ya duba zukatan halittu gaba ɗaya, ya ga babu zukatan da suka dace a haɗa su da abotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai sahabbai. Sai Allah ya zaɓo su, sai ya haɗa su da abotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa thumma awrasna alkitaba allazi nastafaina min iba, cewa manzon Allah zaɓaɓɓe ne. Ilimin da manzon Allah zai karanta, alqur'ani, zaɓo shi aka yi. Ɗaliban manzon Allah da manzon Allah zai karantar da su, zaɓo su aka yi. Shi yasa da ilimin da ainihin wato malamin da almajiran duk zaɓaɓɓu ne. Shi yasa wani malami yake cewa duk wani malamin sunna zaɓaɓɓe ne, duk wasu littattafan sunna zaɓaɓɓu ne, haka duk waɗansu ɗaliban sunna zaɓaɓɓu ne. Daga lokacin da kace sai ka lalata wannan ɓangarori guda uku, to ka sani kana nema ka ɓata rayuwarka, kana nema ka lalata rayuwarka. Me yasa za ka lalata rayuwarka? Dan kana nema ka ci mutuncin wanda halittar, ma'ana halittun sama da halittun ƙasa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, suna nema wa malami gafara a wajen Allah subhanahu wataala. A wata ruwayar, la yusalluna ala muallimil khair, suna yin salati ga mai sanar da mutane alkhairi. Ba abin da ya kai sanar da mutane alkhairi fiye da karantar da su alqur'ani, fiye da yi musu bayanin alqur'ani, fiye da karantar da su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairun ku shine wanda zai koyi qur'ani kuma ya koyar da shi. To wannan yana nuna mana malamai suna da matsayi, malamai suna da girma, malamai suna da daraja. Mu kiyaye bakunan mu akan malamai, lalle musamman malaman mu na sunna, mu kiyaye bakunan mu akan malaman sunna. Sannan mu yi ƙoƙari mu dinga yawa malaman mu na sunna uzuri. Za mu ga magabata na ƙwarai suna yi wa malaman su na sunna uzuri. Zan ba da misali da malamai guda biyu, so na ga an tsaya kaina. Na farko, Imamu Malik, Imamu Darul Hijra. Imamu Malik yana karantar da hadisi a gidansa tun bayan sallar asuba, daga an yi sallar asuba har zuwa alfijir ya keto. To sai aka waye gari ɗaliban Imamu Malik waɗansu sukan zo gidan tun ƙarfe 3n dare su taru a gida su yi ta murajar ilimi har su hana Imamu Malik karatu saboda wannan muraja ɗin. Wata rana sai Imamu Malik ya sa doka, ya ce duk wanda na ƙara ganin shi a cikin dare kafin alfijir ya keto a ƙofar gidana, sai na sa an masa bulala 10. Imam Malik ya sa wannan doka, ya fito zai tafi masallaci, kawai sai ya ga wani mutum yana bacci a ƙofar gidan. Sai ya tambaya, aka ce ai wannan tun kafin alfijir yake. Imam Malik ya tashe shi, ya ce baka san dokar da na sa ba? Ya ce na sani. Ya ce to me yasa karya ta? Sai ya shiru. Sai Imam Malik ya ce aje a kawo bulala. Aka kawo bulala, ya sa aka yi wannan mutumin bulala 10. Ana yi gama masa bulala ta 10, sai ya ce da shi zidni darban wa zidni haditha. Imam Malik, dan Allah a ƙara min wata bulala 10 inda zaka bani hadisi ɗaya, ina buƙata a ita duka na. Malamai suka ce to kaga a nan ayi wa Imamu Malik uzuri saboda yadda ake damun shi. Duk da wannan mataki da ya ɗauka, ga abin da almajiri ya ce, ya ji daɗi da abin da aka yi masa, yana so ma a ƙara masa. A'amash yana ɗaya daga cikin magabata, makaho ne, malamin hadithi ne. An ce shi kare ne ma, kare ne yake da shi. Duk lokacin da almajirai suka yi yawa sai ya saki karen, sai karen ya bi su a guje, sannan kuma sake dawowa. To haka ake bibiyar malamai, ake bibiyar malamai don a samu abin da ke wajensu, ba zagin su ake ba.
Duk da zafinsu, akwai wani malami daga cikin malami, malamin qawaidul fiqhiyya ne, makaho ne shi ma. Idan ya zauna yana muraja'ar ka'idojinsa wanda ya haddace a Addabusi, Ibn Tahir, yana muraja'a, ɗalibai suna zuwa suna zagaye shi, sai su dinga kwafa wannan muraja'ar. Ya hana su zama, duk da haka za su zo su zauna. Idan ya ji motsi sai ya kaki, sai ya tofa, sai ta fada jikin rigar wani ɗalibin, amma ɗalibin ba zai motsa ba. Haka sai ya tofa dukkanin ɗaliban gaba ɗaya da kaki ba tare da sun motsa ba, saboda yana tunanin ai akwai wani a kusa, bari ya kore su, su kuma ɗaliban su ƙi tafiya sai sun ɗauki waɗannan ƙa'idoji da yake muraja'a da su. To haka ɗalibai suka yi, ɗaliban magabata suka yi. Amma mu yanzu kana gida a zaune, sai dai ka buɗe waya, ka buɗe wannan, ka buɗe wannan, ka zama malami. Da wani malami ya yi kuskure ɗaya, ya yi shekara 40 yana alheri, rana ɗaya ya kuskure ɗaya, to sai ka hau kan shi, sai ka buɗe wa'azi a kan shi, sai ka hau mumbari ka yi awa ɗaya kawai kana cin mutuncin malami akan wani kuskure da ya guda ɗaya. Amma duk alkhairan da ya a baya da da'awar da ya da sunnar da ya karantar, kai ba wannan bace a gabanka. Wannan kuskuren ɗaya shi zaka dira akan shi, ka ci mutuncinsa, ka lalata masa rayuwa. To yanzu matasa suna nan sun taso masu irin wannan tunanin. Dole sai mun dawo ga hayyacinmu, mun karanta rayuwar magabata, mun ga yadda suka yi mu'amala da 'yan bid'a ma, da yadda suka yi mu'amala da masu sabo, ba wai Ahlus sunna 'yan uwansu masu kurakurai ba, dan ba wanda baya kuskure. To da haka ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu girmama malaman mu, mutunta malaman mu. Bangare na biyu da na uku, nan gaban wata dama ta haɗu zan yi tsokaci a kansa, shine ƙoƙarin da ake a ɓata mana littattafanmu, a zagi Bukhari, a ɓata Sahih Bukhari, a zagi Muslim, a ɓata Sahih Muslim, a zagi kutubu sitta gaba ɗaya, sannan kuma a ɓata su. Shi ma wannan wani darasi ne mai zaman kansa. Sannan sai kuma su ɗalibai da dalilin da yasa ake sanya musu irin wannan kokonto, shi ma wata rana za mu magana a kai. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladar. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Malamanmu da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wanda suke raye kuma Allah ya tsare mana su, ya ƙara musu lafiya, ya ba su ikon karantar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.